Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin ceto dukkanin mutanen da aka sace a ƙasar. Iyayen ɗaliban da aka sace a Kaduna sun yi zanga-zanga tare da rufe babbar hanyar garin. Ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya sun shimfiɗa wasu sharuɗa, daga ciki har da fitar da ranar da dokar hana kiwo za ta fara aiki a yankunansu. 'Yan sanda sun kama wasu mutane waɗanda suke kai wa 'yan bindiga makamai. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata 25 ga watan Zulƙida shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 7 shekara ta 2021 miladiya. Wasu daga cikin iyayen ɗaliban da aka sace a makarantar sakandare ta Kaduna sun gudanar da wata zanga-zanga a yau Talata. Iyayen ɗaliban sun rufe babbar hanyar Kaciya zuwa Kaduna don nuna fushinsu akan sace 'ya'yansu da 'yan bindiga suka yi. Karo na huɗu kenan da 'yan bindiga suka sace ɗalibai a makarantu a Kaduna cikin watanni 6. Iyayen ɗaliban da suka gudanar da zanga-zangar ga ɗaliban, wato da galibinsu mata ne, sun nuna takaicinsu a bisa yadda gwamnati ta gaza tsare 'ya'yansu. Rahotanni sun nuna cewar a safiyar yau an girke gungun jami'an tsaro a makarantar sakandaren. Bayan sace ɗaliban, rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar lamarin, wanda ta ce 'yan bindiga sun sace 'yan makarantar sakandaren Bethel da ke karamar hukumar Chikun ta jihar. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a jiya. Sai dai har yanzu babu wani batu daga ɓangaren 'yan bindigan akan buƙatar sakin ɗaliban bayan biya musu buƙata. Ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya sun yi wani zaman tattaunawa tare da cimma matsaya a kan yankinsu. Daga cikin matsayar da suka cimma akwai fara wato fitar da ɗan takarar shugabancin ƙasa daga yankinsu, wanda suka ce wajibi ne wanda zai gaji kujerar shugabancin ƙasar Najeriya ya kasance ya fito daga wajensu. Ƙungiyar ta cimma wannan matsaya ne bayan wata ganawa da suka yi a jiya Litinin a birnin Legas. Sannan sun cimma matsaya akan abubuwa kamar haka. Tabbatar da buƙatar samar da 'yan sanda a kowace jiha kuma na ƙashin kanta. Sannan wajibi ne duk wata hukuma idan za ta gudanar da wani aiki na sumame ta sanar da su kafin aiwatarwa. Haka kuma sun tsayar da ranar 1 ga watan Satumba a matsayar ranar da dokar hana kiwo za ta fara aiki a jihohinsu. Haka kuma an zaɓi jihar Legas a matsayin helikwatar ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Alkali Usman Baba ya ce akwai jami'an 'yan sanda 5,000 da ke taimakawa sojoji don yaƙar ta'addanci a arewa maso gabashin Najeriya. Sufetan 'yan sandan ya bayyana haka ne a jiya Litinin a Abuja, yayin da yake tarbar ƙungiyar matan sojoji da 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin matar babban hafsan tsaron Najeriya Victoria Irabor. Ya ce suna aiki tuƙuru don ganin an hana 'yan ta'adda sakat a yankin baki ɗaya. Haka kuma akwai kyakkyawan haɗin kai tsakanin jami'an soji da na 'yan sanda waɗanda ke aiki don hidimtawa ƙasa. Sannan hakan na ƙara ƙwarin gwiwa ga jami'an soji wajen ci gaba da ayyuka tuƙuru ba tare da barin wata ƙofa da za ta sa 'yan ta'adda su sarara a yankin ba. Victoria Irabor ta bayyana makasudin kai ziyarar, wadda ta ce sun kai ne domin ƙarfafa wa jami'an gwiwa don ci gaba da aikin hidimtawa ƙasar Najeriya. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku akan wato abubuwan da muke kawo muku baki ɗaya.
Ko ku sanar da mu halin da kuke ciki a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, har ma da Instagram a Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To barkanmu da dawowa. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaron ƙasar da su tabbatar sun kuɓutar da mutanen da aka sace a ƙasar baki ɗaya. Shugaban ya bayar da wannan umarni ne ta bakin mai taimaka masa akan al'amuran kafafen yada labarai Malam Garba Shehu. Ya ce sace ɗaliban da ake yi a ƙasar koma baya ne wanda yake wato kawo koma baya ga ilimin 'yan ƙasar, sannan wajibi ne a kawo ƙarshen hakan. Shugaba Buhari ya sake bayar da umarnin aike da isassun jami'an tsaro wuraren da abin ya fi ta'azzara domin shawo kan lamarin. Muhammadu Buhari ya umarci jami'an tsaron soji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da su tabbatar sun fitar da dukkanin mutanen da aka sace ba tare da wani abu ya same su ba. Sannan ya yi kira ga gwamnonin jihohi da su bayar da dukkanin goyon baya akan shirin Majalisar Ɗinkin Duniya na ganin an bayar da isasshiyar kariya ga makarantu. Hakan na zuwa ne kwana guda da sace ɗaliban wata sakandare a Kaduna. Al'amarin satar ɗalibai a jihohin arewacin Najeriya ya sake ɗaukar sabon salo ganin yadda ake ci gaba da sace ɗaliban ba tare da an kuɓutar da wanda suke hannun 'yan bindiga ba. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar Najeriya sun tabbatar da kama wasu mutane da suke kaiwa masu satar mutane makamai. Daga cikin makaman da suke kaiwa akwai bindiga da harsashi mai yawa, sai sauran kayayyakin ta'addanci. 'Yan sanda a Abuja sun kwato makamai masu tarin yawa, ciki har da harsashi mai yawa a ciki. Kakakin 'yan sandan Abuja Maryam Yusuf ta tabbatar da cewar akwai wani mutum da suka kama wanda ya yi ƙaryar sace kansa domin neman kuɗin fansa daga kamfanin da yake yi wa aiki. Mutumin ya haɗa baki da matarsa ne sannan ya yi ƙaryar an sace shi domin a nemi kuɗin fansa daga kamfanin da yake yi wa aiki. Maryam Yusuf ta ce mutanen da aka kama duka suna hannunsu kuma suna ci gaba da gudanar da bincike. Da zarar sun kammala za su miƙa su gaban kotu domin a yanke musu hukunci. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da ƙwace wasu kayayyaki da aka shirya kaiwa mayaƙan Boko Haram a jihar Borno.
Sojojin sun ƙwace wata mota da man fetur mai yawa da kuma man juyan ababen hawa mai yawa. An kama mutane biyu ɗauke da kayayyakin waɗanda za su kai wa mayaƙan Boko Haram da ke cikin daji. Haka kuma akwai babura guda biyar da rundunar ta ƙwace da wasu kayan maye. Kakakin hukumar Onyema Nwachukwu shine ya bayyana hakan a yau cikin wata sanarwa da ya fitar a madadin hukumar. Ya ce dakarun sojan haɗin gwiwa da jami'an CJTF su ne suka wato samu wannan nasara yayin da suke gudanar da wani aiki na musamman a yankin. Ya ce an kama mutanen ne a yankin Muna a jihar Borno. Haka kuma sun lalata wani sansanin mayaƙan a yayin wani atisaye da suka yi. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Mas'uda Abdullahi, Khadija Ahmad, Anas Sulaiman. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Manta ne ma ashe na zata ban sa mic ba ai.